Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa Rasha ta bayyana shirinta na daidaita hudar jakadanci tsakaninta da Amurka a tattaunawa da za a fara a ƙasar Saudiya. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya isa Saudiya inda zai tattauna kan buƙatar Donald Trump ta kwashe miliyoyin Falasɗinawa daga Gaza. A jamhuriyar Nijar yau ne aka shiga yini na uku na taron ƙasa da ƙasa da aka fara tun ranar 15 ga wannan wata. A Najeriya kuma rahotanni sun bayyana cewa an gwamza ƙazamin faɗa tsakanin ɓangarorin ƙungiyar Boko Haram masu hamayya da juna a yankin ƙaramar hukumar Abadam da ke jihar Borno. To ko me hakan ke nufi a yunkurin sulhun da aka rawaito ana yi tsakanin ɓangarorin biyu?
Bambancin nasu bambanci ne wanda yana da nasaba da aƙida. A fahimtar mu zai wuya, misali in dai saboda aƙidar ne su samu a sasanta su.
To za kuma mu je ƙasar Ghana inda aka gurfanar da wasu mutane a gaban kotu bisa zargin aikata laifukan da suka shafi zamba da almundahana. Amma kafin nan sai Zulaiha Abubakar ta karanto labaran duniya.
Shugabar Hukumar Tarayyar Turai ta ce tsaron nahiyar na fuskantar sauyi. Ursula von der Leyen ta ce za ta sauka a Paris don muhimmin taro biyo bayan damuwar da tattaunawar Donald Trump da Putin don kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine ta haifar. Ms. von der Leyen ta nemi haɗin kai tare da ɗaukar matakan tsaro. Shugabannin ƙasashen Yamma za su tattauna yadda za su mayar da martani game da matakin da Trump ya ɗauka a kan Ukraine, abin da ya haɗa da jibge dakarun ƙasashen Turai idan buƙatar hakan ta taso lokacin tattaunawar sulhun.
Britain is prepared perhaps to send troops. We know the French have already been talking about that for some time, but Germany and other countries still need convincing.
Wakilin BBC ya ce Birtaniya a shirye take ta aike da dakaru, mun san Faransa ta jima tana batun, to amma Jamus da wasu ƙasashen na buƙatar a shawo hankalinsu. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce Rasha na taɓo batun yiwuwar maido da cikakkiyar hulɗa da Amurka a wata tattaunawa da za a fara a Saudiya ranar Talata. Mr. Peskov ya ce ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov tare da wani mataimakin shugaban ƙasar na kan hanyar su ta zuwa Saudiya. Ya kuma ce za su tattauna batun yaƙin Ukraine tare da shirya yadda za a wato shige gaba tsakanin shugaba Putin da kuma Trump.
Президенты Путин и Трамп, когда они общались по телефону, договорились о необходимости.
Ministan harkokin wajen Rasha ya ce a tattaunawar shugaba Putin da Trump ta wayar tarho sun amince za su yi watsi da bambancin da ke tsakaninsu a baya, sun kuma amince a koma teburin sulhu. Ƙasashen Yamma sun yi wa Rasha da baibayi da takunkumin tattalin arziki sakamakon mamayar da ta yi a Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya isa Saudiyya inda zai tattauna buƙatar Donald Trump ta mayar da miliyoyin Falasɗinawa daga Gaza zuwa ƙasashe maƙota yayin da Amurka za ta karɓe ikon yankin. Wannan shiri dai wato bai samu amincewa wajen shugabannin ƙasashen Larabawa ba, kuma an bayyana shi a matsayin yunƙurin kawar da wata ƙabila. Yarima Muhammad bin Salman ya ce Saudiyya ba za ta daidaita alakarta da Isra'ila ba, babban burin Washington, sai har an yi yarjejeniya da ƙasar Falasɗin. Za a gudanar da taron tsaro a birnin Kudus kan wato na rukuni na biyu a batun tsagaita wuta da kuma sako waɗanda aka yi garkuwa da su.
Saudis, along with other countries, Arab countries in the region, including Egypt, including Qatar, the UAE.
Wakilin BBC ya ce Saudiyya tare da sauran ƙasashen Larabawa a yankin da suka hada da Masar da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za su gudanar da taro a makon gaba don fidda matsayar da za ta ba Falasɗinawa damar ci gaba da zama a Gaza yayin da ake sake ginin yankin. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. An mayar da jagoran adawa a Uganda Kizza Besigye gidan yari bayan kwanciyarsa a asibiti sakamakon kamuwa da cuta bayan yajin cin abinci. Jagoran adawan wanda ya jima yana adawa da shugaba Yoweri Museveni na tsare a gidan yarin birnin Kampala tun watan Nuwamban bara bayan zargin sato shi daga Kenya inda aka tilasta masa komawa Uganda don ya fuskanci hukunci.
Shugabannin adawa da ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam sun nemi a sake shi saboda rashin lafiya bayan bayyanarsa a kotu cikin mawuyacin hali. Likitocin da ke kula da lafiyar Papa Roma Francis, wanda ke fama da cutar numfashi, za su sauya masa magani saboda abin da fadar Vatican ta bayyana a matsayin yanayi mai wahala na asibiti. An kwantar da Papa Roma mai shekaru 88 a asibiti kwanaki 4 da suka gabata. Fadar Vatican ta ce zai ci gaba da zama a asibitin don kulawa da lafiyarsa. Wani kakaki ya bayyana cewar nan gaba kaɗan a yau za a fi da ƙarin bayani game da yanayin lafiyar Papa Roma Francis. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga wato ƙasar Rasha, inda mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya bayyana cewa ƙasar Rasha na shirin maido da daidaitacciyar hulɗar jakadanci da Amurka a tattaunawa da za a fara a ƙasar Saudiya a gobe Talata. Mr. Peskov da ya ce ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov da wani mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman ne za su halarci taron. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Manyan shugabannin ƙasashen Turai za su gudanar da taro kan tashin hankalin nan gaba kaɗan a birnin Paris bayan matakin shugaba Trump na fara zaman tattaunawa kai tsaye da ƙasar Rasha akan kawo ƙarshen tashin hankalin. Ba a gayyaci ƙasashen Turai ko ƙasar Ukraine a wajen tattaunawar ba. Shugabannin ƙasashen Turan za su yi ƙoƙarin haɗa kai wajen mayar da martani. Ana kuma sa ran su tattauna ko shin a ƙarƙashin waɗanne sharuɗa za su iya aikewa da dakaru zuwa Ukraine ko da za a samu yiwuwar daidaiton zaman lafiya. Ƙasar Jamus ta kira waɗannan tsare-tsare a matsayin waɗanda ba su ci kasa ba. Shugabannin ƙasashen Turai da dama sun yi magana akan buƙatar ɗorewar zaman lafiya cikin adalci a ƙasar Ukraine, ba ma ga ƙasar ta Ukraine ba, har ma da harkokin tsaron nahiyar Turai. Yayin da yake magana a birnin Moscow kafin tafiya zuwa ƙasar Saudi Arabia, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce bai kamata a gayyaci shugabannin ƙasashen Turai ba muddin suna son a ci gaba da yaƙin a Ukraine.
Я не знаю, что им делать за переговорным столом, если они будут.
Ya ce ban san me za su yi a teburin tattaunawar ba, muddin za su kawo wasu irin gurgurar shawara game da kawo ƙarshen tashin hankalin, a yayin da su kansu idan aka yi la'akari da al'adunsu da ɗabi'unsu, a ransu za su so a ci gaba da yaƙin ne, don haka me zai sa a gayyace su?
Чем их туда приглашать?
A halin da ake ciki, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Kyiv ba za ta shiga cikin zaman tattaunawar tsakanin jami'an gwamnatocin Amurka da Rasha a ƙasar Saudi Arabia a ranar Talata ba. Ya kuma ce tun a baya an amince da ziyararsa zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, daga bisani zuwa ƙasar Saudi Arabia, yana mai cewa ba su da alaƙa da tattaunawar Amurka da Rasha. Hakan dai na zuwa a daidai lokacin da wasu hare-haren jirage marasa matuƙa na ƙasar Ukraine suka afkawa wasu bututun mai a kudancin Rasha da tsakar dare. A halin da ake ciki, an samu katsewar wutar lantarki a wasu yankunan Ukraine bayan wasu sabbin hare-haren Rasha a ginin cibiyar makamashi a can.
To an gaida Bilkisu Babangida. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda Amurka ke shirin ta sakiyar 'yan ƙasar 201 a wani ɓangare na shirin shugaba Trump na mayar da bakin wato baki kasashensu na asali. Jakada Amurka a Najeriya Richard Mills Jr. ya ce zangon farko na waɗanda za a mayar gidan ya ƙunshi mutanen da aka yanke hukuncin zaman gidan yari ne a Amurka bayan an kama su da aikata laifuka. Sai dai Najeriya ta yi kiran a kiyaye doka wajen aiwatar da shirin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Bayanai daga ofishin jakadancin Amurka a Najeriya sun tabbatar da cewa kawo yanzu an riga an kammala tantance 'yan Najeriya 85 da za a mayar da su gida daga Amurkan a zangon farko na shirin korar bakin haure da sabuwar gwamnati ta zo da shi. Hakanan kuma ofishin ya bayar da tabbacin cewa akwai wasu 'yan Najeriya 116 da ake ci gaba da tsarewa a Amurkan, waɗanda su ma za a mayar da su gida da zarar an kammala tsara yadda kwashe sun zai gudana. A bisa tsarin da Amurkan ta sanar dai, jirgin da zai kwaso 'yan Najeriya daga Amurkan zai sauka ne a jihar Legas, inda ake sa ran mika su ga hukumomin ƙasar su. To sai dai ƙaramin ministan harkokin wajen Najeriya, Bianca Ojukwu, ta bayyana damuwa akan tsarin da Amurkan ke amfani da shi wajen kwashe bakin hauren, inda ta ce lamarin ya saba tanadin mutunta 'yancin ɗan adam. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X a yau Litinin, Bianca Ojukwu ta ce matakin na sabuwar gwamnatin Amurka ya jefa 'yan Najeriya mazauna Amurkan da dama cikin damuwa da kuma sanya iyalansu da ke gida Najeriya cikin halin rashin tabbas.
Ta ja hankalin gwamnatin Amurkan akan buƙatar lura da mutanen da ba su da tarihin aikata laifi a Amurka wajen kwashe bakin hauren, domin a cewarta kwashe su a cikin tawagar masu laifi ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa. Wasu mutane da gwamnatin Najeriya ke tsoron cewa dokar Amurkan za ta shafa su ne ɗalibai, waɗanda ƙaramar ministan harkokin wajen Najeriya ta ce yawansu ya kai 14,000, kuma iyayensu da ke biyan kuɗin karatunsu daga gida Najeriya sun damu matuƙa akan halin cin zarafi da za su iya fuskanta daga jami'an da ke aikin tattara bakin hauren. Amma a nasa ɓangaren, jakadan Amurkan a Najeriya ya bayar da tabbacin cewa za a kiyaye 'yancin ɗan adam da dokokin ƙasa da ƙasa. Batun kurar bakin haure daga Amurka dai yana kan gaba a cikin alkawuran da Donald Trump ya yi tun a lokacin yaƙin neman zaɓensa, kuma tun a ranar farko da ya shiga ofis, shugaban Amurka na 47 ya sanya hannu akan wasu dokoki da za su share masa fage na aiwatar da tsare-tsaren gwamnatinsa. Badamasi Abdulkadir Mukhtar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Tare ila dai muna Najeriya inda Amurka ke shirin wato muna Najeriya inda bayanai daga yankin arewa maso gabashin ƙasar ke cewa an gwabza kazamin fada tsakanin ɓangarorin ƙungiyar Boko Haram masu hamayya da juna, wato Jama'atul Ahlis Sunna Lida'awati wal Jihad da kuma ISWAP. Masu bincike kan harkokin tsaro dai sun ce mayaka da dama sun rasa rayukansu a bata kashin da aka yi a yankin karamar hukumar Abadam da ke jihar Borno daura da tafkin Chadi. Faɗan da ya barke ne bayan an kwashe makonni 2 ana ƙoƙarin sulhu a tsakaninsu, amma abin ya ci tura. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da Dr. Kabiru Adamu na kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited, wanda kuma ya yi masa ƙarin bayani kamar haka.
To lalle mun bibi faɗan da cewa lalle an yi kuma an samu kashe-kashe tsakankanin ɓangarorin biyu. Da kasancewa wani ɓangare ya gallaba ko kuma menene sakamakon wannan, har yanzu muna kan binciken shi wannan mu gano shin me zai iya biyowa baya irin wannan misali faɗa da ke kamar yadda na ce aka daɗe ana yi tsakanin su. Abin da ke da tayar da hankali shine yunƙurin da ake yi na ƙoƙarin sulhunta su da kuma kasancewa su samu su zama tsintsiya maɗaurin ki guda.
Shin su wasu wasu ne suke son sasanta kansu ko kuma wani ne haka mai shiga tsakani ke son sasanta su?
To wato yanzu har yanzu dai muna binciken shi wannan ɗin, to amma da yake bambancin nasu bambanci ne wanda yana da nasaba da aƙida, a fahimtar mu zai yi wuya misali in dai saboda aƙidar ne su samu a sasanta su. Akwai lokuta da yawa inda aka samu shuwagabanni na ƙungiyoyin, har dai misali da yake akwai daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma tana da alaƙa da ƙungiyar Islamic State wadda ke Sahel, da kuma kasancewa an samu lokuta da yawa inda ƙungiyar Al-Qaeda ɗin da ƙungiyar Islamic State ko su haɗe su yi tafiya, to akwai shugabanninsu wayanda suka ga dama irin wannan suna ƙoƙarin kawo ɓangarorinsu tare. To amma a wannan karon bayani dai bai nuna mana shin wane ne yake ƙoƙarin yin shi wannan ɗin wanda ake a Najeriya, amma zai yi wuya saboda bambancin aƙida da ke tsakanin wayannan ƙungiyoyin biyu a samu a sulhunta su.
A halin yanzu su wane ne ke shugabantar ɓangaren biyu, wato ɓangaren ita Boko Haram da kuma ɓangaren ISWAP?
Eh, to akwai da yake bayan mutuwan shi Shekau sun canza tsarin da suke bi. Akwai kusan in muka ɗauki daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma ta raba tsarinta zuwa kashi har huɗu. To kowane kashin yana da kwamanda, kuma a lokuta da yawa mun lura cewa ana ta yawan canza kwamandojin nasu. To kuma yawanci ba sunayen ainihi ba ne suke amfani da shi, za ka ga suna ne na misali an saka za ka yi ba dole ba ne ya kasance suna wanda ka gane wane ne shi na haƙiƙa.
Ka gane, eh, na haƙiƙa. Mm.
To yauwa, sai kuma Al-Qaeda, wato Jama'atul Ahlis Sunna Lidda'awati wal Jihad, su ma kusan haka ɗin ne. Akwai ɓangarori biyu, akwai ɗaya wanda ake cewa Bakura shi yake shugabanci, wadda kuma suna da daular su kuma tana da iyaka da Nijar, wani lokaci kuma sukan matsa har su je kusa da Chadi. To wannan ɓangaren ma na da muhimmanci.
Sai kuma akwai wani ɓangare daban. To ƙarƙashin wayannan su ma za ka ga akwai ƙanana ƙananan kusan sashi-sashi haka wayanda su ma suna da kwamandoji wanda suke shugabancin su. To amma abin da ya fito a zahiri shine yawan canje-canje da ake yi na shugabannin wayannan ƙungiyoyi, wani lokaci saboda kasancewa an kashe su ko kuma saboda kasancewa na bambancin aƙida ko kuma wani dalili dai na cikin gida nasu, suna yawan canje-canjen shugabannin nan.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited, masu bincike kan harkokin tsaro a Afirka ta Yamma da kuma yankin Sahel. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2:15 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda a yau ne aka shiga yini na uku na taron ƙasa da aka fara tun ranar 15 ga wannan wata. Kwamitoci uku kuma da aka samar na wato biyar da aka samar na gudanar da aiki tukuru don cimma burin da aka sanya a gaba. Shugaban kwamitin da ke kula da abin da ya shafi zaman lafiya da tsaro da haɗin kan al'umma da kuma sulhunta 'yan ƙasa, Idi Ango Umar, ya bayyana cewa wajibi ne su faɗi gaskiya bayan su yi nazari kan rahotannin tarukan jihohi da na ƙasashen waje domin baiwa dukkan mahalarta damar sanin halin da ake ciki. Shugaban kwamitin da ya bayyana hakan ne a gaban manema labarai a da yammacin jiya yayin bitar ayyukansu na ranar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Parce que dans les synthèses, c'était les recommandations. Mais pour essayer de mettre tout le monde dans le bain, nous avons demandé et souhaité à ce que les différents gouverneurs des différentes régions puissent intervenir pour, disons, situer le contexte, faire un diagnostic sécuritaire des régions telles qu'ils le vivent, de façon à ce que l'ensemble de la salle puisse appréhender le global de la
Shugaban kwamitin da ke kula da zaman lafiya, tsaro, haɗin kan al'umma da sulhunta 'yan ƙasa ya ce sun fara aikin kwamitin ne da sauraron rahotannin tarukan da suka wakana cikin jihohi kafin daga bisani su cike bayanan da jawaban gwamnonin jihohin daban-daban don tantance yanayi da yin raskwana kan al'amuran tsaro a yankunan kamar yadda suke fuskanta, ta yadda ɗaukacin waɗanda ke cikin ɗakin za su fahimci matsalar tsaro gaba ɗaya. Shugaban kwamitin ya kuma ƙara da cewa an yi tattaunawar ne a cikin tsari kamar yadda dokokin da aka ƙayyade suka masu umarni. Kuma dangane da wasu jigogi, ya ce suna la'akari sosai da mahimmancin batutuwan da kuma aikin da aka nema gare su. Ya ce za su yi shi duk da wa'adin ya yi kaɗan, kuma sun fahimci a ɗaya ɓangare dalilin da yasa ya zama takaitacce da kuma dalilin da yasa za su yi sauri. Kowa yana da alhaki, kowa kuma ya san nauyin da yake ɗauke da shi. Ba wai kawai shugaban kwamiti ba ne ko kuma mambobin kwamiti, kowa ya san cewa akwai ƙoƙarin da za a yi.
C'est une sous-commission certes assez complexe, parce qu'on parle de sécurité, on parle de paix. S'il n'y a pas de sécurité, il n'y aura pas de paix. Il va falloir nécessairement qu'à l'occasion de ces assises, nos compatriotes les uns et les autres prennent de la hauteur.
Shugaban kwamitin Idi Ango Umar ya ci gaba yana cewa wannan kwamiti ne mai sarƙaƙiya domin suna magana ne kan tsaro da zaman lafiya. Ya ce ba za su iya magana kan haɗin kan al'umma ba ko sulhunta 'yan ƙasa idan ba a maido da adalci ba a ɓangaren shari'a, idan ba a gyara wasu ɓarna ba, idan kuma ba a faɗi wasu gaskiya ba.
Nous sommes à un tournant. Notre pays a la responsabilité.
Ya kuma yi imanin cewa ya zama dole a yayin waɗannan tarurruka kowa da kowa, waɗanda aka ma laifi ko waɗanda suka haddasa ɓarna, su tashi tsaye. Ya ce ana kan wani sauyi, ƙasar tana da alhakin yin amfani da wannan dama.
Nous n'avons pas le droit d'échouer, nous n'avons pas le droit de décevoir. Nos populations sont dans l'attente et vous avez compris également dans les différents discours que beaucoup
Daga ƙarshe shugaban kwamitin ya ce ba su da 'yancin kasawa ko kunyata al'ummar ƙasar game da sakamakon da suke jira daga gare su, don haka ya alƙawarin aiwatar da wannan ƙuduri. Ya ce idan suka yi shiru laifinsu ne, kuma suna da sha'awar faɗin gaskiya domin a samu sulhu, dole ne su gaya wa juna gaskiya don samun damar samar da haɗin kan al'umma. Dole ne kowa ya kasance cikin daidaito da adalci a tsakanin kowa da kowa.
A gaida Tchima Illa Issoufou. To yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Ghana, inda ofishin mai gabatar da kara na musamman ya gurfanar da wasu mutane shida a gaban wata babbar kotun tarayya bisa zargin su da laifin da suka shafi wato zamba da kuma almundahana. Wannan shari'a dai ta samo asali ne daga wani rahoto da jami'an tsaron ƙasar suka yi, inda suka yi zargin cewa wani Yakubu Tahidu ya ci gaba da karɓar albashi duk da cewa ya bar aikin malanta kuma ya koma aiki a wata ma'aikatar gwamnati ta daban. Ga rahoton da wakilin Fahad Adam ya aiko mana daga Accra.
Mutane shidan da mai gabatar da ƙara na musamman Mr. Kissi Agyebeng ya gurfanar a gaban wata babbar kotun da ke birnin Tamale a arewacin ƙasar Ghana ma'aikatan gwamnati ne da ake zargin su da tafka zamba cikin aminci da almundahana na karɓar albashin boge na tsawon wani lokaci. Babu tabbas kan tsawon lokacin da za a yi akan wannan shari'a, sai dai masana na cewa za a hanzarta kammala ta domin hakan ya zama babbar izina, duba da wannan badakala na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan an bankaɗo wata badakalar ta sunayen ma'aikatan boge 81,000 a hukumar bautar ƙasa. A makon da ya gabata ne dai shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya ba da umarnin gudanar da bincike akan ayyukan hukumar yi wa ƙasa hidima ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin ƙasar bayan an gano sunayen boge fiye da 81,000 da ake zargi suna karɓan albashi. Wata sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ce an gano sunayen ma'aikatan bogen ne biyo bayan ƙidaya masu bautar ƙasar da aka yi domin samun damar biyan basussukan da ake bin hukumar. Babu tabbas kan adadin kuɗin da aka biya wa'annan ma'aikatan boge, sai dai ma'aikatar kuɗi ta ware kuɗi CD miliyan 226, kwatankwacin dala Amurka miliyan 14.6 kenan, a matsayin albashin da za a biya mutane sama da 98,000 masu bautan ƙasa na halak, in ji sanarwar. Yayin da 'yan adawa suke zargin sabuwar gwamnati da shirya bita da kulli ga ma'aikatan tsohuwar gwamnatin, musamman bayan bayyana tsohon ministan kuɗi Mr. Ken Ofori-Atta a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo bisa zarginsa da laifin tafka cin hanci da rashawa. Sai dai a nasa ɓangaren shugaba Mahama, wanda ya koma kan karagar mulki a watan Janairu, shi ma ya dage kan cewa yana cika alkawarin da ya ɗauka ne lokacin yaƙin neman zaɓe na yunkurin kawar da matsalar cin hanci da rashawa da ta yi katutu a ƙasar, wadda take farfadowa daga matsalar tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru da dama. Muhammad Fad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga ƙasar Ghana sai mu koma Najeriya, inda rikicin shugabanci a majalisar dokokin jihar Lagos ya ɗauki wani sabon salo, inda a yanzu haka jami'an tsaro masu farin kaya suka mamaye harabarta yayin da 'yan majalisar ke zama. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
An shaida motocin jami'an tsaro a ciki da wajen harabar majalisar dokokin jihar Lagos, inda suka kasa suka tsare. Wani lamari da aka rawaito cewa ba zai rasa nasaba da rikicin kujerar kakakin majalisar dokokin jihar tun bayan tsige Mudashiru Obasa da kuma mai gurbin sada mace Meranda Mojisola a matsayin kakakin majalisar. To sai dai bayanan da suka shigo mana sun nuni da cewa kasancewar jami'an tsaron a harabar na iya zama matakin samar da kariya da kuma yin takatsantsan don hana duk wani rikici yayin zaman majalisar dokokin jihar a yau. Kasancewar jami'an tsaron da ya zo a daidai lokacin da sabuwar kakakin majalisar Meranda Mojisola da mambobin majalisar 32 suka halarci zaman majalisar a yau Litinin. Sai dai ba a fayyace batutuwan da za su tattauna a zaman taron ba.
The kind of achievement that no speaker has ever recorded. Yes, Lord. The kind of new innovation, new method, new agenda that no speaker has ever attained. The Lord will give it to you. In the name of Jesus. Solomon demanded.
Wannan shine a lokacin da 'yan majalisar suka yi dandazo a cikin majalisar, inda suke taya sabuwar kakakin majalisar addu'a domin samun kariya daga duk wasu miyagun ƙaddarori da makiya.
Fire.
A ɗaya gefen ana ta raɗi-raɗi cewa 'yan majalisar suna tattaunawa a cikin harabar kan shugabancin majalisar. Wannan dai ya zo a daidai lokacin da rahotanni ke ta yawo cewa akwai yiwuwar sauya kakakin majalisar na da nasaba da rashin samun goyon baya daga can saba. Sai dai wata majiya ta bayyana cewa shugabancin majalisar na nan daram. Rikicin da ya barke a majalisar dokokin jihar Legas ya fara ne a watan da ya gabata, lokacin da 'yan majalisar suka tsige Mudashiru Obasa a matsayin shugaban majalisar bisa zargin zamba da wasu tuhume-tuhume. Daga baya aka zaɓi Meranda Mojisola a matsayin wanda ta mai gurbin Obasa, inda ta zama mace ta farko a matsayin kakakin majalisar dokokin jihar Legas. Obasa, wanda yana bulaguro a ƙasar waje a lokacin da aka tsige shi, ya dage cewa har yanzu shine shugaban majalisar dokokin jihar Legas. Ya yi watsi da zarge-zarge da ake yi masa na zamba a matsayin bita da kulli irin na siyasa ne kawai. Tuni ya kalubalanci tsige shi a gaban kotu. Rahotanni na nuni da cewa 'yan majalisar sun kai karar tsohon kakakin majalisar sama, inda aka nemi a dawo da shi kan turba, amma sai ake zargin cewa 'yan majalisar suka wuce gona da iri kuma suka tsige shi. Akwai kuma batun da ya kai ga tsige Obasa cewa ba zai rasa nasaba da raɗin-raɗin da ake yi na tsayawa takarar gwamna a zaɓen shekara ta 2027 ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
Masana harkokin diflomasiyya a Afirka sun ce dole ne sai ƙungiyar tarayyar Afirka ta nuna ƙarfinta kafin ta iya shiga tsakani har kuma ta magance rikice-rikicen da ake fama da su a ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma na da Sudan. Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan, ya ce babu wani abin da zai sauya bayan taron, kamar yadda ya shaidawa Khalifa Shehu Dokaji.
Ni a gani na ban ga wani abu wanda zai canja da har za a yi alfahari da shi ba.
Duk da cewa an mayar da kan hankali kan batutuwan da rikice-rikice da wasu daga cikin ƙasashen Afirkan ke fama da shi.
Kamar rikicin da ake yi a Sudan, wanda abun takaici ne. Wannan rikicin ai an daɗe ana yin shi. Ya fi shekara guda yanzu. Ba wani abu da ya faru da za a magance wannan abu. Kuma ƙasashen waje suna da hannu a cikin rikicin da ake yi a Sudan. To ni ban ga yadda za a magance wannan rikicin da ake ciki ba. In kuma muka ɗauki maganan Democratic Republic of Congo.
Don dama ita ce tambaya ta gaba da zan maka cewa wanda shi ne batun da ya fi kowane batu mamaye wannan taro da aka yi ta tattaunawa a kai. Shin kana ganin akwai wata rawa da ita EU ɗin za ta taka wajen kawo ƙarshen rikicin duk da dai ga waɗancan dalilan da ka ambata na Sudan?
Ni ban ga yadda za a magance wannan abu ba. Dalilin da ya sa akwai ƙasashe da suke da hannu kamar na Sudan. Akwai ƙasashe da suke da hannu a cikin abubuwan da ake a cikin Democratic Republic of Congo. An yi ta maganan Paul Kagame.
Amma kuma ai ya fito ya musanta cewa shi ba shi da hannu a cikin lamarin rikicin.
Su M23 daga ina suke samun kayan yaƙi? Daga gun Paul Kagame suke samu. Paul Kagame zai ce shi bai da hannu.
To kamar yanzu wani ƙalubale kuke gani kenan yake gaban shi sabon shugaban ƙungiyar EU da aka zaɓa tun daga shi lissafo irin wannan matsaloli?
Kowace ƙungiya da aka kafa, membobin wannan kungiyan su ne za su sa wannan kungiyan ko tana da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi. Yanda shugabanni na Afirka suke yi, ba su da niyyar wannan ƙungiyar ta yi ƙarfi yadda ya kamata ta shiga cikin abubuwan da suke shiga suke faruwa a cikin Afirka. Don haka kowane ne ya zama shugaba ba zai zama shugaba fiye da abin da su ƙasashe na cikin wannan ƙungiyar suka bar shi ba. Shi yasa duk shekara da shekaru ita African Union za a zauna a yi taro, a faɗi abubuwa, a lissafa abubuwa da za a yi, amma daga ƙarshe ba abin da zai faru. Ni ban yi tsammani wani abu zai canja ba, ko da akwai sabon shugaba. Sabon shugaban nan bayi da sojoji wanda zai tura su cikin Congo su je su kawo zaman lafiya, bayi da sojoji da zai kai su cikin Sudan su je su kawo zaman lafiya. Duk ƙasashen da suke so su yi zaman lafiya za su yi zaman lafiya. Amma sai ya kasance mu a Afirka son mulki ya yi mana yawa, yanda mutum ya samu mulki baya so ya sauka.
Ambasada Suleiman Dahiru kenan, tsohon jakadan Najeriya a Sudan.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, kar a manta dai a koda yaushe za a iya ziyartar shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sauraron wannan shiri da kuma sauran shirye-shiryenmu da kuma labaran da muke wallafawa. To da haka shirin namu na wannan lokaci ya kammala, wanda Khalifa Shehu Dokaji ya shirya, sai kuma Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.